Kuna so ku ce mun ba ku da labarin zafafan abubuwan da suka faru a daren jiya? To gashi da dumi-dumi sun sanar da ku da safen nan. Kuma wallahi na ukun sai ya fi baka mamaki, sai ya fi sa ka ji daɗi a ranka, domin ya shafe mu ne mu 'yan Afirka. Abu na farko kuwa shine Imam Ali Al-Khamenei, shugaban ƙasar Iran na juyin juya halin musulunci, ya ce fa ba zai taɓa zaman tattaunawa da shugaban ƙasar Amerika ba. Ya ce babu sararin da zai iya zama da tozartattun mutane, mutane su gama kifar da mutuncinsu da darajarsu a idon duniya, ya za a zo ya zauna da su? A ta wani gefen kuma fa jan hankaka mai jan kunne fa ya fito yana cewa nan gaba da yiwuwan ya iya ba wato Ayatullahi Al-Khamenei daman tattaunawa da shi. Kun ga yana nuna like Ayatullahi Al-Khamenei ne ke buƙatar tattaunawa, shi kuma bai so. To abun fa ba haka yake ba. Yana yi ne kawai don kuma sauran addinin musulunci na Iran ku ji dan tangarɗa a ranku, kuma mun sha Allahu dai muna nan zamu dinga gaya muku menene ke faruwa. Abu na biyu kuwa shine wai ƙasar Canada har da ita, a'a manya, tsakanin da Allah, to Canada ta gama raina Iran. Tsakanin da Allah Canada ta gama raina Iran. Wai har da Canada, ƙasar Canada ne ake, ministan ƙasar Canada ne yake fitowa yana cewa tabbas ya kamata a samu sauyin mulki a ƙasar Iran. Yanzu haka sakamakon wai ba a samu sauyin mulki a ƙasar Iran ba, ministan harkokin cikin gida na ƙasar Canada ya tafka wani takunkumi akan ƙasar Iran yanzu haka maganin da ake ciki. To kai ma layi za ta biyo ka kanka, guda nawa kake, guda nawa kake? Abu na uku kuwa, abin da yasa na ce muku wannan na ukun zai fi sa ku ji daɗi a ranku shine ƙasar China ta cire takunkumi. Kun san ita ma tana sa takunkumi. To ƙasar China ta cire ma ƙasashen Afirka, ƙasashe guda 53 takunkumi a Afirka. Ya salam, har da Najeriya a ciki. Kuma insha Allah a next video na zan kawo muku list ɗin ƙasashen nan gaba ɗayansu, ƙasashen da ƙasar China ta cire musu takunkumi. Da Allah Allah ya samu dace. In ka ji daɗin wannan labarin, ka danna mana liking, ka mana sharing ko ka mana reposting. At anyway dai wani sabon labarin na fitowa zan zo in sanar da ku da zafi zafin sa.
Jagoran addini na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei, ya ce ya ba ma rundunar sojojin ƙasar Iran izini, idan Amurka ta kai ma Iran hari, su nutsar da jiragen yaƙi na ruwa na Amurka gaba ɗayan su, tafka tafkan nan da take da su a duniya. Wato ya yi wannan bayanin ne a wani ganawa da ya yi da magoya baya bayan taron juyin juya hali da aka yi a ranar 11 ga watan Fabrairun nan. Wato Khamenei ya ce Amurka barazanar da take ma Iran na ƙarin turo wani jirgin yaƙi, ita ƙasar Iran ba damuwa ba ne, su sun saba yaƙi, kuma a duk sanda ƙasar Amurka da ƙasashen Turai ke ƙara rura wutar rikici a koda yaushe da ƙasar Iran, su fa a rayuwarsu na duniya gaba ɗaya su a cikin shiri suke, ba zama suke ba, kuma ba su tsoron kowa. Kuma muddin aka kai musu hari, duk jiragen ruwan nan na Amurka a nitsar da su ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu kallo a daidai lokacin da Amurka take ƙara kurari, lokacin da Trump ɗin yake cewa idan har Iran ba ta zo tebur an zauna an yi sulhu akan batun nukiliyar ta ba, ta hannun shi kanshi sakataren harkokin waje na Amurka, wato Marco Rubio, ya fito ya yi wannan barazanan, to Amurka za ta ɗauki mummunan mataki. Har Trump ma yake cewa akwai yiwuwan canjin gwamnati, abu ne mai iya yiwuwa a ƙasar Iran. To Iran ta ce za ta nutsar da jiragen ruwan yaƙin Amurka, za ta lalata sansanonin sojin Amurka, za ta kai ma ƙasashen da suka ba ma Amurka dama su kai mata hari, za su kai mata hari, za su ta kai musu hari gaba ɗaya. Ko ma menene, ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, data mai daɗin amfani, data mai matuƙan ƙarko. Datan ɗan shuwa yana da kyau ƙwarai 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 da gaske. Na gode.
Kaga malami kamar ɗan tauri yana zanzana ni an kai wai an soki Nuhu Ribadu. Ba Nuhu Ribadu an ka soka ba, Ardo an ka soka. Na rance da Allah babu wani ɗa da ɗiya mace ta tsugunna ta haihuwa arewacin Najeriya da zamu fahimci yana zalunta wannan al'umma mu kama baki. Don haka magana za a yi ma ni wallahi bai iya magani na. Wallahi gobe a cewar haka ina cikin kabari ni buƙata ta ta biya, don ba wani abu da ni gani wanda nika ganin ba daidai na ba wanda ban iya magana akai ne ba.